Hamda, littafi na 64. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Hamda, littafi na 64. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda da ƙyar na daddage na samu na jajjanye jikina na yi baya, don na ga da gaske yake ta son zurma a bar tasa a ciki. Kan yi ankara na fita cikin batub ɗin, na janyo tawul na ɗaura na fita a bayin da sauri. A littafin da ya gabata ina tunanin kamar a wurin ne na gudu na ƙyale ku ko, to yanzu kuma gane nan na dawo, duk masu bibiya ta sai kuma ku zo mu tafi tare. Jihar Bauchi, Bauchi State, GRA. Wani irin razana da firgita Salim ɗin yayi a lokaci guda ya miƙe zaune har jikinsa ma na cirawa tare da dafe ƙirjinsa da ƙarfi. Na'ima da shigowar ta ɗakin kenan da sauri ta ƙaraso inda yake, ta dafa kafaɗarsa tana faɗin, "Lafiya mai Salim, wai me ke damun ka ne? Tsakanin jiya da yau ɗin nan gabaki ɗaya na gagara gane maka. Me ke faruwa? Yau kake ta firgita cikin bacci haka? Idanuwan sai rumtse da ƙarfi, ya cusa hannayensa cikin sumar kansa ya yamutsa tare da furzar da huci mai zafi. Da sauri ya duro a gadon ya shiga bathroom ya sakar wa kansa ruwa mai sanyi sosai yayin da yake sauke wasu irin tagwayen numfarfashi mai haɗe da huci kamar ma wanda ma ya tsere. Ido Na'ima ta zuba wa ƙofar bayi, ita fa abun nan ya fara damunta tun jiya fa da daddare fa suna kwance fa yi wani irin zabura kamar ma mai tashin aljanu. Gaba ɗaya ya fita hayyacinsa, tun dai gashi yanzu ma ya sake maimaita irin haka. Kai ta girgiza tana faɗin, "Na san ko zan yi yaya ma da bakinsa ma ba zai faɗa min ba, dole na je gurin boka na ji me yake faruwa." Tana nan tsaye har ma ya fita ya wuce ta ya je sauya kaya. Ta tako inda yake ta rungume shi ta baya a hankali cikin muryar kisa da makirci ta ce, "Haba haba mai Salim, idan ma baka faɗa min damuwarka ba, mawahi zaka faɗawa? Wallahi kada ka ga yadda hankali na ya tashi, anya ba magauta ke bibiyar ka ba kuwa?" Zame jikinsa ya ɗan juyo ya kalle ta, sai kuma ma ya juya ya nufi inda makullin motarsa yake, ya ɗauka ya waje. A hankali yake tuƙi kamar mai tausayin titi, gaba ɗaya yanayinsa ya sauya, jikinsa ya yi sanyi kamar ma wanda ruwan sama ya bige shi. A haka ya isa family ɗinsu, yana daidaita fakin ya fito a hankali ya nufi side ɗin mami. A falo ya same ta tana zaune tana kallon labarai, ya isa ya zauna sannan ya shiga gaishe ta. Sama sama ta amsa masa don har yau ma bata sake mishi sosai ba. Tunda ta amsa gaisuwar kuwa ta mai da idanuwanta akan TV, ya ƙaraci zamansa ya nemi wuri ya yi mata sallama can ƙasa ta amsa shi ma a hakan ya fita. Side ɗin Ummi ya zarce ya yi sallama ya shiga, babu kowa cikin falo, ya ƙarasa ya zauna kan ɗaya daga cikin kujerun falo. Ummi da ke cikin bathroom tana zaune kan sallaya tana jan tarbi. Bedroom tana zaune akan sallaya tana jan tarbi, ta jiyo sallama. Ta miƙe ta fita can ta hango shi zaune yayi jugum. Ta ƙaraso inda yake da murmushi ɗauke akan fuskarsa. "A Salim, kai ne? Sannu da zuwa, ya gidan da mutanen gidan? Ina ango shine ma ba a zo min da shi ba?" Gajeren murmushi yayi yana gaishe ta, ta amsa cikin sakin fuska. Kana ta miƙe ta je kicin ta taho masa da abinci da ruwa kamar yadda ta saba a yaushe idan ya zo gaishe ta. Zaman sa ya gyara a ƙasan kafet ya shiga cin abinci da ta zuba masa a cikin plate, ya ci da ɗan nama kana ya ƙara da ruwa. Ummi ta yi ta jansa da hira dai hmm da um shine kawai da ya amsar. Ya ɗan jima zaune kana ya miƙe ya mata sallama. Ummi ta zuba wa bayansa idanuwa don yanayin yadda yake tafiya ya fi kama da wanda yake cikin damuwa sosai. Daga gidan ofis ya wuce, haka ya wuni bai taɓuka komai ba ma rayuwarsa. A wannan wunin gabaki ɗayansa ya yi shi ne cikin babban damuwa wanda ba ma iya cewa ga asalin sahihin dalilin damuwar tasa ba. Abuja. Bayan sallar la'asar ina tsaye cikin bedroom Ahmad ya shigo dawowarsa daga masallaci kenan. Hannunsa riƙe da makullin mota ya taho inda nake. Rungumo ne yayi tare da sumbatar goshina ya ce, "Kyakkyawa ta, kin hana ni ƙari ko? Kika gani har dare ma ya fara yi. Haka ma zan tafi ma ba za ki ɗan ƙara min ba ko kaɗan? Fi sabilillahi fa kin ƙi ki bar ni in ƙara." Ka faɗa na maƙe. Murmushi yayi yana daɗa janyo ni jikinsa ya ce, "To bari ma na je na ɗauko su Nasma, kada ma a barki ke kaɗai, ko za mu tafi can ɗin ne ma tare jibi sai mu dawo." Harara na dalla masa ina zame jikina. Da sauri ta roni yana dariya ce, "A afwan, kada ma a yi min hukunci da ban ma iya ɗauka ba." Bakinsa ya manna kan nawa ya yi kissing ɗinsa sosai, kana ya sake ni yana bina da murmushi har ya fita. Numfashi na sauke tare da zame baki.
Na zame na zauna a bakin gado. Dan magariba motarsa ta shigo gida, ina zaune a falon ƙasa ya turo ƙofa da sallama. Suna sim da ke bayansa suka shigo da gudu, Rashida na biye da su. A jikina suka zube suna faɗin, "Oyoyo momi, oyoyo momi, momi kin dawo ne?" Murmushi ne tare da shafa kansu na ce, "Eh, na dawo." Nasim ya ce, "To momi, ina tsaraba mu?" Nasma ta ce, "Kin kawo mana tsaraba?" Kai na gida na ce, "Na kawo muku ‘'yan ɗaki." Ihun murna suka yi suna daɗa ɗalewa jikina. Rashida da ke ta bin mu da murmushi ta ce, "Iye, iyaye, iye, iye, amma dai kan za ku ɗan min tsarabar nan taku ko?" Sauka suka yi daga jikina suka koma jikinta suna faɗin, "Eh, eh mami, da mu za mu baki da yawa da yawa." Ido ta waro ta ce, "Kai, amma na ji daɗi na ni kaɗai, da ku bani da yawa da yawa?" Murmushi ne ganin yadda ma take ta yi da yaran kamar ma za ta goya su don so. Tabbas duk wanda ya so naka ya gama maka komai a duniya. Ta juya inda nake tana faɗin, "Wato shine zaki ƙwace min su yau ko?" Murmushi ne nace, "Ina yini, Anti Rashidat?" Fuska ɗauke da annuri ta ce, "Lafiya laukin dawo lafiya, ya gajiyar hanya?" Na ce, "Alhamdulillah." Ina ɗagowa muka da idanuwa da shi, baki na murguɗa masa, shi ko wani murmushi ya sake sakewa tare da jingine bayansa da jikin kujera yana bina da kallon ƙasan ido. Kiran sallah da aka fara yi ne ya sa shi miƙe nufi masallaci. Na dube ta ganin yadda mata shagalta ma da biye wa yara. Ta miƙe tana faɗin, "Mu je ku mu yi sallah ko?" Na ce mata, "To mu haura sama." Ta ce a za ta yi a ƙasa kawai. Nan bayin ƙasan ta yi alwala da yaran a nan falo suka yi sallah. Ni ma a nan ɗin ne alwala na yi sallah. Ko da muka idar hirar sosai Rashida ta yi ta min har ma aka kira isha'i. Sai da aka idar kafin Ahmad ya shigo. Ya zauna aka ci gaba da hirar da shi. Duk da ni ba wani amsa musu nake ba, iyakaci na ce idan suka yi abu ne na yi dariya na ɗan murmusa. Haka suka yi ta jana da hira da sauran abubuwa. A ɗan zaman mu da su yanzu na fahimci suna da kyakkyawan fahimta tsakankanin su sosai. Sai wajen ƙarfe 10 suka yi min sallama, lokacin tuni har ma suna sim sun yi bacci. Tana gaba yana biye da ita. Tana fita ya dawo da baya da sauri ya rungumo ne ya ce, "Zan yi missing ɗinki." Bakinmu ya haɗe ya tsotsi bakina da kyau, kana ya ɗago yana bina da wani irin kallo. A hankali ya sake ni ya juya ya fita. Bayansa na bi da kallo ina mai sauƙi numfashi. A hankali na taka bakin ƙofa na rufe, kana na juyo. Na kwashi su Nasma na kai su ɗakin su. Na wuce bathroom ɗin da na yi wanka na fito. Na tafi bedroom ɗina na saka kaya. Sannan na da ɗakin nasu na haye gado na bi kowannensu da addu'a. Kana na kwanta tsakiyarsu ina mai shafa addu'ar da na yi a jikina. A hankali bacci ya ɗauke ni, can cikin bacci na ji wayata na ruri. Idanuwa na a rufe na laluɓo wayar tare da ɗago kiran na kai wayar kunne na ba tare da na buɗe idanuwa na ba. Muryarsa na ji yana faɗin, "Kyakkyawa ta, kin yi bacci ne?" Na ce cikin magagin bacci. Ya ce, "To ki tabbata mu haɗu cikin baccin nan, kin ji? Kyakkyawa ta, kina ji na ko?" Juyi ne a hankali na dada manna wayar a kunne na. Na ce, "Eh." Ya ce, "Ki mafarki na, kin ji? Ki mafarki muna tare kina shayar da ni daɗi." Idanuwa na na buɗe a hankali jin yadda ma amon sautinsa mai sanyi da yake dukan dodon kunne na. A hankali na mai da idanuwa na na lumshe ina jin yanayin yadda yake faɗin, "I love you, I love you, I love you. Please dan Allah ki tunani na koda na saƙon ɗaya ne, kin ji? Ki yi magana kyakkyawa ta, za ki yi?" Sunnar da kaina ne da faɗin, Wani nan nauyin ajiyar zuciya sauke ce, "Ina son ki, ki baccin ki mai daɗi." Zare wayar na na aje a hankali na gyara kwanciyata, ba wai ko dan na koma bacci ba, maganganunsa ne suka yi ta yi mini yawo cikin kwakwalwata da zuciyata, yayin da amon sautinsa mai sanyi ke yawo a cikin kunnuwata. A hankali na sauke numfashin. Washe gari da asuba kiran wayarsa ce ya ɗaga ne daga bacci. Ko da na ɗaga kiran sassanyar muryarsa haɗe da yanayin murya wanda ya tashi a bacci ya ce, "Kyakkyawa ta, tashi ki sallah, kin ji?" Kai na gyaɗa kamar ma yana gani na, a hankali ya kuma faɗin, "Kin tashi?" Cikin muryar bacci na ce, "Eh." Ya ce, "Yawa, to je ki sallah ki yi mana addu'a sosai, kin ji?" Shiru ban amsa ba, ina dai sauraron sa inda ya ci gaba da faɗin, "Za ki yi mana ko?" A hankali na ce, "Eh." "A to tashi mu je bathroom ɗin mu mu yi alwalar tare." Yunƙurinsa na ji na alamar miƙewa, a sannu ni ma na miƙe na sauka kan gado. Maganarsa na ji yana faɗin, "Kada fa ki kashe wayar fa, shiga bayan ki alwalar ina ji." Baki na tura gaba na ce, "To ya zan yi alwalar kuma da waya a hannuna, kan kashe wayar kawai." Ya ce, "A'a please, mai kyau saka wayar a handsfree ki aje tare, nake so mu yi alwalar tare, kin ji? A hankali na turo ƙofar bayan nan na shiga, yayin da wayar kenan makale a kunne na. Na sanya ma wayar handsfree, na aje ta a gefen bathtub, na haura saman toilet domin na yi tsarki. Maganarsa na juyo yana faɗin, "Wace irin ruwa zaki zuba wa ƙorama ta, mai sanyi koko mai ɗumi?" Sa wayar kusa da shi na ji ɗuminsa, na yi missing ɗin shi sosai. Shiru na yi, ban ma amsa mishi ba. Na yi tsarki na ne na miƙe. A ƙasar raina na ce, da sanyin nan ne ma za ka tambaye ni ma da wani irin ruwa ma zan yi tsarki? To ko zafi yake ai ma ba zan yi tsarki da ruwan sanyi ba, ballantana kuma ma ana sanyi. Baki na turo kamar yana gani na, na miƙe tsaye ina ƙoƙarin fara alwala. Ya ce, na ce ki saka wayar kusa da shi na ji ɗumin shi. Kin ji kyakkyawa ta? Ni alwala zan yi. Na yi magana ina kashe wayar. Na yi alwala na fita. Kasancewar babu hijabin da zan yi sallah da shi cikin ɗakin, sai na fita na koma bedroom ɗina. Bayan na idar da sallah, zama ta na gyara, na jingina da jikin garo ina askar. Kamar daga sama na ji an turo ƙofa. Da sauri na ɗago, sai ganin sa na yi ya mai da ƙofar ya rufe. Fuska na ɓata don na ji tsoron yadda ma aka turo ƙofar babu ko nakin. Tun daga bakin ƙofar ya kafe ni da ido, yayin da yake ta aika min da wani irin sayitaccen murmushi. A sannu ya tako inda nake, ya ɗan rankwafo kaina, sai da ya sumbaci goshina, kana ya ɗago yana yi mini kallo cikin ido. Cikin muryarsa mai sanyi ya ce, "Kyakkyawa ta, ina fata kin tashi lafiya. Na yi kewarki sosai. Kika hana ni jin ɗumin kayana ta waya ko shi yasa ma na zo na ji shi a zahiri." Ido na waro jin abin da ya faɗa. Ya ɗago ni tak, ya dire ni kan gado, ya zare hijabin jikina. A hankali ya shiga sumbata ta, ya riƙa bin sassan jikina da kiss yana yi, yana shafa ni da shinshina jikina. A hankali ya kawo bakinsa saitin kunne na. A hankali ya ɗan ja numfashi, ya manna bakinsa jikin fatar kunne na, ya sumbace shi tare da faɗin, "I love you." Babu shiri na lumshe idanuwana, don har cikin jikina na ji amon sautinsa. Sassanyen muryarsa ta riƙa yawo cikin jikina. Ƙoƙarin ture hannuwansa da yake sauka kan ababen ƙirjina na yi. Da sauri ya riƙo hannuwan nawa, murya a cushe ce, "A'a kyakkyawata, ki bar ni na ji ɗumin kayana. Idan kika hana ni, ni kuma sai na shiga inda ba kya so ɗin, tunda dai na san nufin ki kenan." Shiru nai ina jin yadda ma yake aikin matse su. A hankali ya manna bakinsa kan nawa. Ya jima yana tsotsar bakina yayin da jikina ya soma karɓar saƙonsa. A hankali ya zare bakinsa, a tare muka sauke numfashi. Ci gaba da shafa ni yayi zuwa can yanzu kam gaba ɗaya jikina ya sake. Shiru nai ina jin yadda ma yake aika min saƙonninsa, na kuma kasa dakatar da shi ko daidai da kaɗan. Na yi mamakin kaina ƙwarai da gaske na rashin ƙara yunƙurin hana shi abin da yake ta aikatawa a jikina. A hankali ya riƙa janye rigata sama har ya haurar da shi saman can cikina. Idanuwa na buɗe da sauri jin ya sauke hannuwansa kan fan ɗina yana shafa shi haɗe da murza shi ƙasa. Cikin hanzari na riƙe hannuwansa, sai na shiga tura ƙirjinsa ina faɗin, "A'a ne dai ka bari, ka bari, a'a." Hannaye na ya riƙe duka biyu, ya zuba min ido a hankali cikin fisgar numfashi ya ce, "Ina so na ji yaya kwana, mu gaisa da shi. Na kuma jin ɗuminsa, bayan shi babu abin da zan yi. Idan kuma kika hana ni, to tabbas zan shiga na tantance da kyau." Ya ƙara shi magana da kashe min ido. Baki na tura gaba na ce, "Ni dai a'a, ni dai a'a." Hannaye na ya matse cikin nasa yayin da ya sanya idanuwansa cikin nawa. A hankali ya ce, "Please, da gaske babu abin da zan yi, ɗuminsa kaɗai zan jikin ji." Da sauri na mai da idanuwa na lumshe saboda irin kallo da yake mini. A hankali ya saki hannayena. A sannu na ji saukar hannayensa a kan fan ɗina, sai ya riƙa ɗan murza shi kaɗan kaɗan yana yin ƙasa. Da sauri na yunƙura na riƙe hannuwansa. Cikin hanzari ya juya hannuwana ya riƙe da ɗayan hannuwan nasa, yayin da ɗayan hannunsa kuma ya janye fan ɗin ya yi ƙasa da shi. Idanuwa na na rumtse da ƙarfi da ƙarfi, na mirgina na juya gefe, na ja rigata na ta yi ƙasa. Matsowa inda nake ya kwanto jikina, sai ya zura hannuwansa ta ƙasar rigar, a hankali ya cusa hannuwansa cikin abun nan nawa. Idanuwa na runtse jin yadda yake tura yatsarsa yake yawo da shi a ciki yake wasa da wurin. Wani irin gantsarewa ne da sauri na kuma mirginawa gefe. Wash Allah kyakkyawa ta, ba mu gama gaisawar ba fa. Yana ƙoƙarin karɓar gaisuwa ta ne, shi ne ma za ki raba tsakani? Eh, bayan bai ji saƙon ba. Da sauri na miƙe zaune ina daɗa jan riga ta ƙasa, hararsa na yi tare da murguɗa masa baki. Yar ƙaramar dariya ya sake rungumo ne yana ci gaba da dariyarsa. Bakinsa ya kawo setin kunne na ya ce, "Kai Kin ji yadda rijiyar nan ta kawo ruwa kuwa? Ko za a ɗan tsammin nema ɗan ɗibi ruwa kaɗan? Da sauri cikin matsananciyar jin kunya na kife kaina jikin kafaɗarsa ina cusa fuskata cikin gefen ƙirjinsa. Dariya sosai ya ɗago kaina yana ci gaba da dariyar. Na rufe idanuwa na gamgam na ƙi buɗewa. Cikin muryar dariya ya ce, buɗe idonki ki ji wani magana. Kafaɗa na maƙe ina mai da kaina cikin ƙirjinsa. Shafa kaina ya a hankali ya furta, ina son ki kyakkyawa ta. A kullum kamar daɗa ƙara min son ki ake yi. Luk na a cikin ƙirjinsa ina jiyo sautin bugun ƙirjinsa a hankali a hankali. Wayarsa ce ta yi ƙara a sannan ya miƙa hannuwa ya ɗauka ba tare da ya ɗaga kiran ba. Ya leƙo fuskata sai ya manna min kiss a goshi. Ya ɗago kaina ya tallafe da hannayensa idanuwansa akan fuskata ya ce, madam zan tafi, ki zauna da shirin tarbata gobe. Ki yi tunani ko da na saƙon ɗaya ne ki yi tunani na, kin ji? Sai miƙe ya sauka a gado ya ɗan zuba min ido tare da sakar min sassanyar murmushinsa sai ya juya ya fita. A hankali, a hankali, a hankali na yi baya na kwanta jikin filo tare da zuba ƙofa, na zuba ma ƙofa idanuwa. A sannu na maida idanuwa na na lumshe. Amon sautinsa mai sanyi, murmushinsa mai taushi, lafuzansa masu taɓa zuciya da shiga jiki su suka riƙa yi mini yawo a cikin idanuwata da ƙwaƙwalwata da zuciyata. A hankali na sauke numfashi tare da mirginawa gefe na kifu da ciki tare da yin filo da hannayena. Daɗa lumshe idanuwana na ina mai daɗa lafewa jikin katifa. A sannu wani bacci mai daɗi ya ɗauke ni. Da yammacin ranar Ahmad ya kuma zuwa, sai dai kan ban bashi damar yin abin da yake so ba, wato taɓa jikina. Na ƙi barin su Nasma su matsa ko da nan da can. Sassanyen murmushinsa da wasu sayyataccen kallon su shi ya rinka aika min da su. Bayan magariba da zai tafi ya riƙo hannuwansu ya ce na zo na raka shi. Har mun zo bakin ƙofar falo ya ce da su Nasim su yi gudu su riga mu zuwa gurin mota. Su gudu gudu. Aiko a guje suka yi waje. Nan ya samu ya rungume ni yayi ta tsotsar bakina sai da ya saukar min da kasala a jikina gaba ɗaya ya mutu zuciyata ya na ji gaba ɗaya ta na sai na ji yana faɗin I love you, I love you. Bayana na yi na koma cikin falo na zube kan kujera domin ya gama kashe min jikina, ji nake kamar kafata ba za ta iya takawa ba. Shi ko a hankali juya yana mai sauke murmushin nan nashi yayi waje. Washe gari ya kama ranar da za ta dawo, zai dawo gidan nan kenan. Tun bayan la'asar ya shiga gida. Ya shigo gidan ina ta ɗan zirga-zirga na daga kicin da zuwa falo da kuma sama. Ina ta zirga-zirga a wannan tsakankani. Kasancewar yau weekend ne kuma hakan ya yi daidai da makon ƙarshen wata, duk rana irin ta yau su Zurai suna zuwa duba 'ya'yansu. Ganin har yamma ta yi ba su dawo ba, gashi kuma abinci ya ƙare suna sin ma kuma sai damina suke da suna jin yunwa. Shine na shiga kicin don girka mana ɗan wani abu. Duk da inda na gilma idanuwansa a kaina, daga ƙarshe sai ya biyo ni kicin ɗin wai zai taya ni aikin da nake. Na ɗauka fa wasa ne sai na ga ya zage muka ci gaba da yi tare, sai dai kan inda ya ɗan yi wani abun sai ya ɗan sake ya sake abun da yake rungumo ni ya kuma yin kissing ɗina. Haka dai aka dinga yin aikin nan, ana taɓa ni ana kuma taɓa aiki. Bayan sallar isha'i Ahmad da Sanasin ne zaune a falon sama. Ina daga cikin bathroom na jiyo ƙarar wayata har sau uku ya katse ya kuma kira. Sai da na gama wanka na na fito na isa bakin gado ina da wayar inda wayar take ajiye na zauna tare da ɗaukar wayar. Wani kiran ne ya kuma shigowa, da murmushi na ɗaga kiran ganin sunan Ukti ne ya bayyana kan screen ɗin wayar. Ajiye wayar ne akan cinyata tare da saka shi a handsfree na yi sallama. Daga cikin wayar Ukti ta amsa tare da faɗin, ina yarana? Dariya ne da faɗin, baki fara tambaya ta ba ya nake ina lafiya ta ba shine zaki wani tambayi yaranki? To suna nan a falo ki jira za su zo ki tambaye su lafiyar tasu, ni ba zan faɗa ba tunda dai ni ba a tambaye ni tawa lafiyar ba. Ta ce a'a ai ba zan tambaye ki ba tunda dai ni ma kin mance da ni. ‘Ya'yana kuwa na tabbata su ba za su mance da ni ba. Tukunnan ma ɗazun ne fa mamanki ke faɗa min wani batu, wai babba yake faɗa mata wai kin yi aure da gaske ne? So nake ki faɗa min da bakinki dan na san babba dai ba zai yi ƙarya ba. Bakina na rufe da hannuwana ina dariya ƙasa ƙasa na ce la'uti wai dama ba ku yi maganar da ke da babba ba? Ta ce ni tambayar ki kawai nake yi, da gaske kin yi aure? So nake na ji daga bakinki. Yi haƙuri Ukti, afuwan na yi zaton mun yi maganar ne ai. Ai da sauri na waiga ba tare da na ƙarasa faɗin abin da zan faɗa ba, jin an zauna a gefe na. Fuska na ɓata don san ma ban san ma da shigowarsa ba.
Daɗa matsowa jikina ya yi sosai, ya saka hannuwansa ya zagaye ni da shi ta baya. Maganar Ukti na jiyo tana faɗin, "Ai dama na san baki damu da ni ba, ni ce kaɗai na damu da ke. A ce har ki aure ban sani ba, inda kin faɗa min wallahi da zan zo Najeriya. Ko kina so ki ce min baki auren ba ne, kike wani ta kame kame. Wane ita? Ai aure ba ƙarya ba ne, ni ne nan shaidar ki. Au, bata faɗa miki ba za ta yi aure ko? To ta yi." Ukti da ta ɗan yi jim jin muryarsa sai kuma ta yi murmushi mai sauti ta ce, "A'a, bata faɗa min ba, ai ba ta da kirki. Barka da warhaka." Ya ce, "Yawa barka dai, to ai mata afuwa, ba ta yi laifi ba, ni na amshi dukkanin laifin, za mu gayyace ki wata rana." Ta ce, "To Allah ya nuna mana." Ya ce, "Amin amin, to mun gode, sai da safe ko?" Dariya ta ce, "A ya kamar ko rana ma ake?" Ya ce, "A'a, wai bacci take ji." Ya kalle ni tare da ɗaga min gira da kashe min ido. Ai da sauri na ce, "A ni ban faɗa ba." Ai da sauri ya kashe wayar ya sumbaci kumatuna ya ce, "To ni ina ji a zo a sani na yi bacci." Da mamaki ɗaya zuwa biyu nake kallon sa. Ƙoƙarinsa na karɓar zance da kuma ma yanda ma na ji ya juya harshensa zuwa harshen Larabci. Yana zuba Larabci babu ko gargada, tamkar Balarabin asali. Kumatuna ya ja ya ce, "Kin ƙi a yi biki, kin ga gashi ma an fara tararrike ma ko? An fara ma ganin laifinki, wace ce ita?" Jika ce ga masarautar Saudi. Na faɗa ina ƙoƙarin miƙewa. Ya ƙi bani damar yin hakan ta hanyar daɗa rungumo ni jikinsa. Ya ce za mu gayyace ta nan gaba don ya zama dole ma a yi bikin nan nan gaba. Dole waɗanda ma suka halarci taron su samu farin ciki. Zan shayar da su farin ciki kamar yadda ma kika shayar da ni nima. A hankali ya shiga zame tawul ɗin jikina ƙasa, nonuwa na suka bayyana. A sannu ya sauke hannuwansa kan ɗaya ya matse ya ɗan sunkuyo da kansa yana ƙara ƙare musu kallo. Miƙewa tsaye ya yi, nima da sauri na miƙe ina ƙoƙarin barin gurin na je na sa kaya. Sai ya rungumo hannuwa na ya zuba min narkakkun idanuwansa a hankali ya ce, A littafin nan a nan gurin za mu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Dalilin wannan littafin, wacce ba ta fushi da ni ta yi fushi da ni, ina neman yadda dan yi na kalli cewar baki kin haƙura da fushin nan. Saboda haka kawai shine in dage in gama labarin nan ko to shikenan, insha Allah zan yi ƙoƙari na kalli na kammala. In dai dan wannan labarin na Hamda ce, to ku yi ƙoƙari ku yi haƙuri dukanku, ta zo ƙarshe insha Allah. Amma fa da yawa fa gaban, kar ku ce kaɗan ne ba, da yawa fa ha.